Yanda bidiyon tsaraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in aji a waya na as for fun or something like that, kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 100, kaso 70 na mata suna irin wannan abun su aje a wayansu. So abin da ya faru shine, a gaskiya ba zan ce ga wanda ya ɗauki bidiyon nan ya fita da shi ba, amma dai na san for sure cikin waɗanda nake tare da su definitely, saboda ina yawan ba da waya na haka ko ƙawaye haka, ko mutum zai amfani da waya na ya kira ko tura ma. Gaskiya babu ko ɗaya a ciki. A gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai, saboda ranar da abin da ya faru ba zan manta ba, a wani director Hassan Giggs wanda muke shooting ɗin Kwana 90 da shi, sai ya kira ni a waya. Shi ya fara gaya min, ya ce, "Daughter na, aka yi haka ya faru?" Na ce mai faru. Sai ce in hau WhatsApp zai tura min abu. Sai ya tura min. Ina tsaye, ba zan manta ba, kawai sai na faɗi a ƙasa. A lokacin sai da ni wata 3 ba na fita, ko nan da gate ɗin ƙofar gidanmu ba na zuwa saboda kunyan jama'a, da saboda in na fita lokacin ko a hantarin dan akwai sanda na taɓa wucewa ma akwai wanda ya taɓa jifa na da dutse. Jama'a, suna na Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safa ta cikin Kwana 90 a da, amma yanzu na fara waƙa, an fi sani na da Safa. An haife ni ne a garin Kano. Mahaifina ɗan garin Yola ne, mahaifiyana 'yan Maiduguri ce, amma zama ne ya kawo mu Kano. Na yi karatu a garin Ibadan, Nursery and Primary School, sannan kuma bayan mun dawo Kano na yi karatu, na ci gaba da junior secondary school da senior secondary school na har WAEC a Kano. Daga nan gaskiya dai ban ci gaba da makaranta.